Wannan ya bayu har wannan kotun ta ECOWAS ɗin take cewa wai dokokin da suke maganar Manzo sallallahu alaihi wasallam, in an zage shi ko an yi ɓatanci a musu doka, wannan ci baya ne, ƙauyanci ne, bai kamata a yi ba, ya kamata a canza su. Su waye ECOWAS? Mutanen da kallun alaina, nauyi ne akan mu, duk kuɗin mu ne muke ɗauka muna wahala da su a Najeriya, har sun kai su yi mana wannan rashin kunya. Ta kai ka dubi dandazon musulmin da suke West Africa kai wannan magana. Arna nawa ne, Kiristoci nawa ne a West Africa? Su waye majority? Ka je Niger, su waye majority? Ka je Mali, ka je Guinea, ka je Cote d'Ivoire, ka je duka, ka ga yadda Senegal, ka ga su waye majority a West Africa. Su waye? Mu ne fa majority musulmi. Saboda me? Manistahana, duk wanda ya wulaƙanta kansa, sahunal hawanu alaihi, to wulaƙanta shi zai sauƙi. In har ka mai da kanka banza, to a taka ka ba wani abu ne. Saboda mu muka mai da kanmu ba mu san me muke ba, shi yasa kowa ma yake abin da ya ga dama a kanmu. Haka ya kamata mu san cewa mu a matsayin mu na musulmi, irin waɗannan dokokin fa su ne suka zaunar da mu muke yi wa wannan sakarkarun gwamnatin ɗa'a. In ba don waɗannan dokokin ba, muna ganin an tsare mana addini, muna karantarwa, gajiyawanmu ne ta sa ba mu iya fahimtar da mutane ba. In za ka zo ka toshe mana wannan, to zaman mu bai da wani amfani. Maganar Manzo sallallahu alaihi wasallam red line ne, kullum ina faɗa, ba a ƙetara shi. Babu wani gwamnati da ƙarfin soja da ya isa ya taɓa Manzo sallallahu alaihi wasallam ko musulmi su zauna. Babu shi, barantana wata kotun ECOWAS. Ya kamata mu yarda za mu iya mutuwa don addininmu. Ba kuma wanda muke jin tsoro a duniya. Me ma rayuwar duniya take? Wai me muke ma a duniya? Me na daɗin? Ni wallahi ban ga wani daɗi a wannan rayuwar tamu ba. Gara ma ka zo ka tafi aljanna, ya fiye ma wannan ƙasƙancin. Babu wani wanda za ka ji tsoro akan addininka, akan musulunci. Naka ya zama wajibi shugabanni, kamar yadda suka tsaya, su ƙara tsayawa, su ƙara faɗa da babban baƙi, kamar yadda gwamnan Kano, Allah ya saka mishi da alkhairi, yayi, ya fito ya yi. To duk gwamnoni muna jiran su, su fito su ce wannan dokar fa ba ECOWAS ba, Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarya take. Barantana wata ECOWAS ɗin banza, talakawan wofi wanda ba su da ko sisi. Majalisar Ɗinkin Duniya ma ƙarya take. Wai me a turan in ban da sakarci? Mu muka ƙasƙantar da kanmu har wani yake ganin addinin mu ma wani bigidajen addini ne. Haka fatan mu shugabanni su tsaya. Ƙasa, shugaban ƙasa ya taka birki, ya ce waɗannan maganganun zai tayar da fitintunu a ƙasata, don haka a tsayar da su, a daina magana su, kamar yadda gwamna na Kano, Allah ya saka mishi da alkhairi, yayi. Dole ne a matsayinka na musulmi sai ka tashi ka kare musulunci. Babu wani abu da kake da shi ra'asmal, ba wani capital, ba wani abin da ya fi girma a wajenka irin musulunci. Kwarai yadda musulunci, ƙwarai yadda rayuwarmu ne. Taɓa dokan musulunci taɓa rayuwarmu ne. Ya kamata mu sani, mun yarda da jihadi, mun yarda za mu yi jihadi, ko ba mu taɓa sanin farlancin jihadi ba, ma inkarin jihadi ba farilla ba ne ba. Kawai wasu circumstances ne, wasu ƙa'idoji ne ba a cika ba. In yau aka cika, wallahi za mu yi ilanin jihadi, domin addininmu ne, ba wanda muke jin tsoro. Amma akwai ƙa'idoji ne, process da abubuwa, shi ya hana mu. Da haka ba ma son wannan process ɗin su bayyana, domin in suka cika, to babu kuma abin da ya kamata a tsaya a yi ga musulmi, domin mu musulmi muna rayuwa ne domin yardar da Ubangiji maɗaukakin sarki. Ko Ubangiji, mun yi fiqhul jihad, ba wanda zai gaya mana me jihadi, mun karanta shi as a subject tun daga A to Z, Ko mu malaman da suka karantar da mu sun karantar da mu da yanayin mu a yanzu menene, wani matakai ne. To matakan ne ba a kai ba, ba wai farrancin shi ne ba mu yarda da shi ba, ko ba wai ba mu yarda ba. Jihadi shine hanya mafi sauƙi na shiga aljanna. Wallahi in kana so ka shiga aljanna cikin sauƙi shine a kashe ka domin Allah, shine shortcut. In kana neman shortcut, duk mun yi imani da wannan. Kuma da lokacin da abin ya bayyana, to ba wani musulmi fa da zai zauna. Arna ma yanzu suna ta magana za su yi harbin nukiliya da sauransu, barantana mu musulmi. Suna cewa wa'yansu arnan ma suna cewa a harba, in ma baka mutu ba dan Allah, aikin banza, masara za ta kashe ka da malaria. Da haka zaman waɗannan dokokin da barin mutane su yi addinin su da ƙyale su su yi wannan shine yake nuna ba yanda za a yi musulmi ba sai ya ɗau makami ba, ba sai ya yi jihadi ba. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya agaza mana da agazawarsa, Allah ka kare musulunci da musulmi, Allah ka taimaki mutanen Falasɗin, Allah ka ba su kariya, Allah ka ɓoye su, Allah ka taimake su akan Kiristoci da Yahuda da duk wanda makiya addini. Ubangiji madaukakin sarki, ka kawo mana ɗauki a ƙasarmu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka taimake mu da taimakonka, ka agaza mana da agazawarka. Ubangiji madaukakin sarki, ka mana tagomashin alkhairi. Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a rayuwar ƴaƴanmu, ka sa albarka a gidaddajinmu, ka sa albarka a kasuwanninmu, ka sa albarka a ma'aikatanmu, da ka sa albarka a dukkan ayyukanmu da sana'o'inmu. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasarmu, ka ba mu damana mai albarka. Allah ka hore mana, Allah ka iya mana, Allah ka yalwata arzikinmu, Allah ka kare mana dukkan wata fitina. Allah, duk wanda yake so ya fitine mu a addininmu, Allah ka mana maganinsa. Allah, duk wanda yake so ya fitine mu a rayuwarmu, Allah ka mana maganinsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu li salatikum yarhamukum.